Soyayya, soyayya. Soyayya, soyayya. Masoya, a riƙe soyayya, wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi. Wata rana aure, kaga soyayya ce, kun yarda da juna, kun ga soyayya ce, kun tantance, kun jajirce. Karki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya, soyayya.
To yau ma kamar kullum kotun soyayya mai albarka ta karɓi ƙarar da Talba ya shigar da tsohuwar mai ɗakinsa wadda yake ƙalubalanta da cewa ta yi masa shari bayan da ya sake ta kan sun yi auren kisan wuta wanda suka ƙulla tun kafin su yi aure kan cewar zai aure ta amma zai sake ta, daga baya za ta koma gidan tsohon mijinta domin ta je su ci gaba da tarayya da shi. To wani tudu wani gangare, bayan shi Talba ya sake ta, ta fita za ta koma gidan wancan tsohon mijin nata, sai fafur shi wannan tsohon mijin nata yake amincewa ya mai da ita gidan. To kuma haka take zargin Talba kan cewar watakila shi ya ƙulla maƙarƙashiya, shi wannan tsohon miji nata yake amincewa ta koma gidansa. Don haka ta garzayo wannan kotu mai albarka ta soyayya domin waɗannan alƙalai namu masu girma masu daraja su duba su ƙwatar mata haƙƙinta akan wannan bawan Allah da ya hana ta komawa, wanda take zargin ya hana ta komawa gidan tsohon mijinta.
Kai ne Talba?
Yes, mai shari'a.
Amma fa ka sani, Talba fa laƙabi ne ba suna ba.
Haka ne ya mai shari'a.
To muna so mu san cikakken sunan naka.
Ni sunana Usman Sabo Talba. Shi ya sa ma ake kirana da Talba.
Ci gaba.
Na gode. Ya mai shari'a, ga lauyana wanda shine zai kare ni.
My Lord Sir. Sunana Barista Fahad Aminu. Kuma ni ne lauyan wanda ya shigar da ƙara.
Barista Fahad, ba ma buƙatar lauya a kotun soyayya. Wato tambaya da amsa su ne suke fito mana da gaskiya akan abubuwan da muke nema daga su waɗanda suka shigar da ƙara da kuma wanda ake ƙara, ba titse ba. Sannan kuma ina so ka sani, kaso 80 cikin 100 na zaman da muke yi sulhu ne da fahimtar juna. Ina fatan yanzu ka gane cewa ba ma buƙatar lauya, amma ban sani ba ko nan gaba ba.
Ina godiya, my lord.
To, Barista Fahad, mun gode da fahimtar da kai wa kotun soyayya. Awal, ina Amne wacce ake ƙarar take?
Ba ta ƙaraso ba ya mai shari'a.
To, Awal, tunda bata ƙaraso ba, ba wani abu kenan a wajenka?
Akwai ya mai shari'a.
To, muna sauraron ka a gurguje.
To, ya mai girma mai shari'a, sako ne gajere daga wata matashiya mai suna Binta wadda ta rubuto shi ta yi masa take da cewa yaya za ta yi. Kan haka ta rubuto kuma tana so a saurara a ba ta mafitar abin da ta buƙata a cikin tsokacin da ta yi. Labari ne na igiyar soyayya da ta ɗaure mata jijiyoyin jikinta. Igiyar soyayya ko kuma mu ce igiyar zato. To Binta na da wani ɗan uwa wanda take matuƙar so, shi ɗan uwan mahaifiyarta ne mai suna Khalid. Ta shafe tsawon shekaru tana yi masa hidima, yana zuwa gurinta su yi hira kusan duk bayan kwana biyu, kowa ya santa da shi. Yana zuwa neman shawararta a harkokin kasuwancinsa, ita ma tana neman shawararsa a harkar karatun da take yi. Alaƙar su ta sa Binta ba ta kula kowane namiji da sunan soyayya. Kuma Binta ba ta da wani mafarki da burin da ya wuce ta auri wannan bawan Allah mai suna Khalid. Duk da cewar bai taɓa cewa yana son ta ba, ita ma bata taɓa cewa tana son shi ba, amma alaƙar su kai tsaye ta fi kama da soyayya.
Binta ta tara hotunan Khalid da kuma muryoyinsa da ta adana wanda suke yin waya, tana saurara daga baya domin su ɗebe mata kewa. Wata rana Binta na zaune, Khalid ya kira ta a gaggauce, ya ce zai zo su yi wata shawara idan tana gida. Binta ta ce masa tabbas tana gida. Khalid ya je a hanzarce ya same ta suka zauna. Abin da ya faɗa mata shine yana neman shawarar auren wata yarinya ƙawarta, yana so ta bashi shawara game da halayen yarinya wadda ta sani kafin ya aika manyansa su je su tambaya masa aure. Binta ta ce masa za ta sake bibiya nan da kwana 2, za ta bashi bayanan yarinyar. Ya mata godiya ya tafi. Tun da ya tafi, Binta ba ta da aiki sai kuka, kullum cikin takaici. Ba ta iya barci, ba ta iya cin abinci saboda soyayyar Khalid. Gashi jibi zai dawo jin sakamakon binciken da ya saka ta. Ita kuma tana ji a jikinta rashinsa zai iya haifar mata da gagarumin matsala. Tabbas Khalid bai taɓa cewa yana son ta ba, amma fa ita tana son sa. Sai dai kyautatawar da yake mata da shakuwarsu ya sa Binta ta gina soyayyarsa a zuciyarta, don haka ta rubuto wannan takarda tana neman shawarar kotun soyayya akan yaya za ta yi, tunda dama tun farko taken takardar yaya za ta yi. Wannan tambaya ce kai tsaye gare ku ya masu girma masu shari'a da al'ummar da suke wannan waje, har da ma wanda suke kallon mu a akwatin talabijin kai tsaye, kan wace shawara za su ba wannan baiwa Allah domin ta samu sassauci a cikin ranta.
Masu saurare da kuma masu kallon mu na gida, duk dai kun dai ji doguwar wasiƙar da Binta ta rubuto. Shin da ko wanda zai iya bada shawara? To baiwar Allah, kotun soyayya tana sauraron ki.
Ya mai girma mai shari'a, idan ka samu mata 10, akasari irin wannan abun ya taɓa faruwa da su. Da 7 ko 8 daga cikinsu. Akasarin mata suna ɗaukan kyautatawa yana daga cikin soyayya ko wata buƙata a wajen ɗa namiji. Idan budurwa ce saurayi yake bata lokaci, ya bata kuɗi da abubuwan amfani, tana ɗaukan hakan a matsayin soyayya kai tsaye. Idan babban mace ce ko bazawara, tana ɗaukan hakan a matsayin yana son ta ko kuma yana neman ta da wani abu. A yi haƙuri da abin da zan faɗa. Mafi yawan maza in suna kyautata mace suna son ta ne ko kuma suna neman ta ne. Za a ga namiji ya hana ƙanwarsa ₦50, amma yakan iya kashewa budurwarsa 50,000. Wannan ne mata suke ɗaukawa wanda ya kyautata musu a hakan yana son su ne.
To, mun ji wannan bayanan naki. Yanzu wacce shawara za ki bayar kenan?
Ni shawara ta kawai ta faɗa masa akan cewa tana son shi. Tunda bai kai ga fara nemo waccan ba. Wataƙila inda rabo ya fahimce ta su daidaita.
To, masha Allahu, mun gode.
To baiwa Allah, mun gode ƙwarai da gaske, kuma duka mai sha'awar aiko mana da shawara ko amsa abin da muka tambaya zai iya aiko mana da a shafukanmu na sada zumunta ko kuma aiko mana da takarda kai tsaye domin mu karanta ta kamar yadda muka karanta a nan. To ya mai girma mai shari'a, ga su Amnan nan ma sun shigo.
To. Wace ce Amne a cikin?
Ni ce.
To Amne, ga waje nan ki zauna. Ke kuma nemi waje nan sai ki samu ki zauna. Awal, kai kuma mun gode, samu guri ka zauna.
Na gode ya mai shari'a.
Amne, kin san wannan?
Shi ne azzalumin mijin da ya sake ni. Kuma yake bi loko da saƙo yana neman ɓata min suna a duniya. Bayan cutar da ya yi wa rayuwata.
To, ya kawo ƙararki wannan kotun.
Ya mai shari'a, ina roƙonka da ka yanke min hukuncin kisa yanzu yanzun nan. Idan ma ba ku kashe ni ba, ban Baƙin cikinsa ba zai taɓa iya bari na na ci gaba da rayuwata ba.
Amne. Taken wannan kotun shine adalci ga wanda aka zalunta da sunan soyayya ko kuma aure. Domin mutane sukan laɓe bayan soyayya domin su cutar da wasu. Ko ke ko shi, duk wanda aka samu da laifi za a ba shi rashin gaskiya. Kuma babu ruwanmu da ke ce kika zo kika shigar da ƙara ko kuma ke aka shigar da ƙara. Adalci kawai muke samarwa a kowane irin yanayi. Da wannan nake jan hankalinki da ki yi ƙoƙari ki danne zuciyarki, kawai ki faɗa mana gaskiya. Kuma ki guji ɗaura masa laifi har sai an tabbatar da rashin gaskiyan nasa. Talba, ka faɗa kotu me yasa kake ƙararta bayan aurenku ya mutu?
Na kawo ƙararta ne domin tana bi lungu da saƙo domin ta ɓata min suna bayan aurenmu ya rabu.
Yaushe auren naku ya mutu?
Sati 2 da suka wuce.
Tsawon wanne lokaci kuka yi kuna aure?
Watan mu 5 da ita.
Wata 5 kacal?
Eh, sai daga baya na gane cewar ta yi amfani da auren ne domin ta koma gidan tsohon mijinta.
Ba mu labari ya aka yi hakan ta faru.
Ya mai shari'a, rayuwar aure kamar zama a cikin kabari ne. Bayan na yi aure, sai na fahimci rayuwar auren ma ba ta da maraba da zama a kabari. Domin baka san me za ka tarar ba, har sai ka shiga. Iya sani na mai shari'a, Allah bai jarabci bawan shi da wata masifa a duniya ba, face mace.
Me yasa za ka kira mace da masifa?
Duk wani ƙoƙari ya mai shari'a wanda namiji zai yi, yana yi ne domin inganta rayuwar ya mace. Ita kuma mace duk wani ƙoƙarinta a wannan duniyar tana yi ne domin ta rusa rayuwar ɗa namiji. A iya sani na, ban san wani abu da ya kai mace son kansu da son zuciya ba. Ya mai girma mai shari'a, ko dabba tana girmama mai gidanta domin yana ba ta abinci ko da sau ɗaya ne a rana. Amma kuma mace ba ta da maƙiyi wanda ya wuce wanda zai ba ta abincin safe haɗa da na rana. Sannan ya ba ta wajen kwana, ya siya mata sutura, ya ba ta kuma magani. Kuma dalilin ƙinsa bai wuce wani kuskure ba guda ɗaya. So da yawa ya mai shari'a, wasu lokutan babu dalili.
To wai shin Usman, wannan magana kana yin ta ne akan mata ko kuma dai matarka kawai?
Duk duniya babu wani namiji wanda baya fuskantar ƙalubale na wajen 'ya mace. Don haka ina magana ne akan dukkanin matan duniya. Ya mai shari'a, hada uwata da kuma ƙanwata. In taƙaice maka zance, hada 'yata wadda nake burin haihuwa.
Kaga Usman, gaya mana kawai me yasa ka saki matarka?
Saboda ba ni da wani zaɓi sai hakan.
Bayaninka kawai nake so.
Ya mai shari'a, bayan na aure ta, Allah ya jarabce ni da rashin kuɗi. Duk da na yi iya ƙoƙarina, amma bata ga hakan ba saboda ta saba da rayuwar ƙarya. Daga wannan lokacin muka samu saɓani da ita, muna ta hayaniya a tsakaninmu. Ta kai har tana gaya min baƙaƙen maganganu. Kullum muna cikin tashin hankali da fitina. Har ta soma kai ƙara ta wurin abokai da wasu daga cikin 'yan uwana. Daga ƙarshe da kanta ta nemi saki a wurina, don haka bani da wani zaɓi illa in sauƙe mata.
Kai ne ka kawo ƙarar ta kotun soyayya?
Eh, ni ne na kawo ta ya mai shari'a.
Bisa wanne laifi?
Saboda tana ƙoƙarin ɓata ni a gurin mutanen da suke ganin mutunci na.
Kamar wanne irin ɓata suna kenan?
Tana gaya musu ni mutumin banza ne domin na cuce ta. Kuma na san tana yin haka ne domin zai iya bani matsala idan na tashi neman aure nan gaba.
Kana da hujja?
Abokina Modibo gashi can.
Kai ne shaidar tasa?
Ni ne ya mai shari'a.
Ta yaya za mu tabbatar da shaidar taka?
Ta dalili na Usman Yasam Amlat, ya mai shari'a.
To kai ta yaya aka yi kasanta?
Ya mai girma mai shari'a, na santa ne ta online. Tana sai da snack. Na saya shi da ta kawo min har gida.
Shi kuma abokin naka ya aka yi ya santa?
Ni ne na bashi labarin ta, ya mai shari'a.
Dukkan abin da ya faɗa akan matarsa, shin gaskiya ne?
Gaskiya ne, ya mai shari'a.
Me yasa ka tabbatar da cewa gaskiya ne?
Ya mai shari'a, ita mace ce mara godiyar Allah. Mai yawan ƙorafi kuma ga mita, ga almuzaranci da rainuwa, kuma tana fitar da sirrin gida tana yawaɗawa a gari, ya mai shari'a. Don haka na ga ya dace kawai mu rabu da ita saboda gudun faruwar wata babban matsalar.
Ku rabu da ita? Ko dai ya rabu da ita?
Ina nufin ya rabu da ita, ya mai shari'a.
Kuma kana ganin babu wata hanya ta sulhu tsakaninsu sai dai rabuwa?
Wani zubin ma ni ne nake musu sulhu idan sun samu saɓani.
Za ka iya zama. Usman, kana da wani shaida da zai tabbatar da bayaninka bayan Modibbo?
Ai daga shi sai Allah, ya mai shari'a.
Shikenan, Usman.
Na gode, ya mai shari'a.
Kamar yadda na faɗa miki a baya, ki kwantar da hankalinki. Kotun soyayya wajen share hawaye ne da kuma tabbatar da adalci.
Bana tunanin wa'innan azzaluman za su bani na samu adalci a cikin wannan duniya. Kuma bana tunanin za ka iya ƙwato min haƙƙina daga hannun wa'innan azzaluman mutanen.
Wani hakki kike magana a kansa?
Abubuwa masu tarin yawa. A cikinsu mafi ƙaranci shine sadakin aurena. Sabida tsabar zaluncinsu, hatta sadakin aurena ma ban samu daga gare su ba. Da shi abokin nasa da ya masa shaida, suka haɗa baki su biyu suka aure ni domin su cutar da ni. Eh, ya mai shari'a, su biyu suka aure ni. Kuma da su biyun muke kwana a gida ɗaya a mafi yawan lokaci. Na taɓa aure kamar yadda ake ta faɗa. Kuma aurena ya mutu ne a dalilin uwan mijina da ba ta ƙaunata. Bayan aurena ya mutu, da na koma gidanmu da zama, ba a jima ba mahaifina Allah ya masa rasuwa. Kuma ni ce babba a gidanmu. Duk da ina da ƙannai maza waɗanda suka tasa. Bayan an raba mana kuɗaɗen gado, na samu kuɗaɗe a hannuna masu kauri da kadarori. A Kaduna muka haɗu da Modibbo bayan da na fara sana'ar saida abinci a online. Domin na rufa wa kaina asiri, ana yin odar su donut da snacks da abinci irin wanda ake kaiwa wajen taro da ofisoshi da sauransu. A nan ne muka haɗu da Modibbo har ya karɓi lambata. Ya ce min idan za su yi wani taro ko wani biki, Zai neme ni. Har yake tambaya ta, na ce mishi ni bazawara ce, ba ni da aure. Bayan kwana 5 da haɗuwanmu da shi, ya kira wani a waya yake cewa zan iya kawo mishi donut na 5,000 wanda zai ishe shi har tsawon kwana 5 yana ci. Na ce mishi eh, zan iya. Na haɗa na kai mishi washe gari. Inda na je na same shi shi kaɗai a gidan. Ban kawo komai ba sabida na gan shi da kamala, kuma na yi tunanin yana da mata. A nan ya karɓi donut ɗin kuma ya zuba min abinci. Na ce masa na ƙoshi. Daga nan ne ya fara jana da hira, har yake gaya min cewar matarsa ba ta nan. Na saki jikina, ko kwana ne ma zan iya yi, babu matsala. Daga nan ne na tambaye shi cewa meye dalilin da ya sa ya ce zan iya kwana a gidan nan. Sai ya maida abun wasa, ya nuna cewa kamar zolaya ta yake yi. Ya ci gaba da ƙoƙarin taɓa jikina, amma na ƙi yarda. Daga ƙarshe sai ya ɓullo min da cewar shi fa yana buƙata ta ne, amma nawa zai iya biya na in har zan yarda da shi. A nan ne na yi masa kaca-kaca, na fita daga gidan cikin fushi. Ko kuɗin donut ɗin ma ban tsaya na karɓa ba. Bayan kwanaki 2 da tafiyata, sai ya yi min text yana bani haƙuri, kuma yana cewa shi ya yarda da tarbiyyata, ya yaba da halayena. Idan na yarda zai iya aure na. A'a, wancan abokin nasa da ya ba da shaida. Na ce masa ni ba aure zan yi ba, sabida ya takura min da kira. A ƙarshe ma kawai sai na daina ɗaga wayarsa. Bayan kwana 2, kawai sai na ga wata sabuwar namba ana min chatting da ita. Wani sai ya gabatar min da kansa akan cewa yana so na. Sai na ce masa na gode, amma ni ba na soyayya. Shi ne yake faɗa min cewa aure na zai yi. Sai nake tuhumarsa cewa ina ya samu namba ta. Sai ya ƙi gaya min. Sai na ce masa har idan bai gaya min wanda ya bashi namba ta ba, zan yi blocking ɗinsa. Shi ne yake sanar da ni cewa Modibbo abokinsa ne ya bashi namba ta, sabida wai ya ji yana neman matar aure. Shi ne har yake bashi shaida akan cewa ni mutuniyar kirki ce. Na yi shiru kawai ina tunani sabida irin maganganun da yake gaya min. Daga ƙarshe kawai sai na ce masa ya bari sai na yi shawara. Da na kirawo Modibbo na tambaye shi, sai ya ce masa eh, shi ne ya ba da lambata, kuma abokinsa ne, kuma har yake ba da shaida a kansa cewa mutumin kirki ne. Wataƙila abin da ya faru tsakanin ni da shi, shi ya sa ba na son shi. Bayan mun gama waya da shi, na yi shawara da ƙawata Hadiza gataccen, kuma na nemi shawara a wajenta, kuma ta bani. Bayan na nemi shawararta, take gaya min cewa na yi haƙuri na aure shi, domin aure shi ne mafi muhimmanci a rayuwar 'ya mace. Don haka na amince, na karɓi soyayyar wanda ya ce min sunan shi Talba, mutumin da ya sake tabbatar min da cewa namiji ba abin yadda ba ne. Mutumin da ya cire min soyayya da daina ganin darajar maza a cikin zuciyata. Mutumin da ya zalunce ni kuma yake neman adalci a hannuna. Mutumin da ya talauta rayuwata da kuma zuciyata.
Amne, kotu tana sauraron ki.
Na yarda zan aure shi, kuma aka tsaida magana da manya da magabatana. Kuma ya faɗa min cewa Akwai wasu kuɗaɗe da yake jira, kuma har yanzu ba su zo ba. Kuma ya niyyar yi min kayan lefe, na ce masa na yafe. Kuma ya ce shi bai yafe wa kansa ba. Ya nemi na ara mishi wasu kuɗaɗe daga cikin kuɗina. Kuma ya ce in an siyi kayan lefen, na gaya masa nawa ne aka kashe, zai bani. Kuma na gaya masa na siyi kayan, ya aiko aka ɗauki kayan, aka yi ta farin ciki a gida ba tare da kowa ya sani ba. Abu na biyu kuma shine, da lokacin ɗaurin aure ya zo, sai yake sanar da ni cewa ba shi da kuɗin da zai kawo kuɗin sadaki. Ya ce na ba shi 100,000. Na ce masa ba ni da sauran kuɗi a hannuna da yawa saboda na yi siyayyar kayan ɗaki da sauran abubuwan da ba a rasa ba. Sai ya ce na tura masa ko da 80,000 ne, zai nemi 20,000 da zai haɗa ya cika. Har yanzu bai bani ba, kuma ina da rasit ɗin a hannuna. Washe gari da aka je ɗaurin auren, sai ya nuna cewar iya 80,000 ɗin nan ne za a kawo, in biyo shi cikon 20,000. Kuma na amince aka ɗaura auren a hakan. Kaga kenan cewa ni na biya sadakin aurena da aka ɗaura da Talba. Har yanzu da nake tsaye a gaban kotu, bai cika 20,000 ɗin ba, kuma bai biya ni 80,000 ɗina da ya ranta aka ɗaura auren ba. Wannan ma duk ba shi ba ne abin da ya fi damuna. Matsalata shi ne yadda suka ci amanata shi da abokinsa Modibbo. Suka raba ni da kowa da komai nawa. Sannan suka zo suna bibiyar rayuwata, kuma suka ci amanata. Tun da muka yi aure da shi, duk tsawon watannin da muka kwashe a tare da shi, bai taɓa bani kuɗin cefane ba, sai 1,000 da ya taɓa ɗauka ya bani, ita ma sau ɗaya.
Ta yaya kike cin abinci kenan?
Ni ce nake ranta kuɗi ake yin cefane ake siyan abinci. Sabida ya gaya min cewar ya yi wata kwangila ne kuma kuɗaɗensa sun maƙale. Yana sa ran koyaushe za su iya fitowa. Haka muka yi da shi a rubuce. Ba iya kuɗin cefane ba, har kuɗin da yake ɗaukar ɗawainiyar rayuwarsa da duk abin da zai yi, ni nake ba shi yake amfani da su. Sai da ya kasance ba ni da komai, duk kadarorina sun ƙare a iya watanni 4 da muka yi na zaman aurena da shi. Haka na shiga rayuwar yunwa da ƙunci. Da na fara gajiya da wannan halin da nake ciki, shine na fara neman haƙƙina. Haka ya sa sabida na fara neman haƙƙina, kullum ya ta fushi da ni, ko magana ne mishi ma baya amsawa, ko kallo na baya yi. Hakan ya sa ma daga baya ya daina zuwa inda nake. Daga nan ne na fara rashin lafiya, wacce na kasa gane dalilinta. Shine na je asibiti aka auna ni. A nan ne likita ya sanar min da cewa ina da juna biyu. Da na sanar da shi, shine ya nemi ya zubar min da cikina. Da na ce masa meye dalilin da ya sa zai zubar min da ciki, shine ya ce wai bai shirya haihuwa da ni yanzu ba. Ya yi shiru ya ƙyale ni. Wata rana shine ya kawo min abinci da lemo. Ashe ya sa min magani a ciki. Ina shan lemon, jini ya yanke min. Shine da muka je asibiti, likita ya tabbatar min da cewa cikin da yake jikina ya zube. Na zauna na ci gaba da jinya. A lokacin shine na kirawo Hadiza na sanar da ita abin da yake faruwa. Shine ta ci gaba da kula da ni. Shine ta ce na yi haƙuri, za ta yi magana da Talba. Bayan kwana 2 da hakan, na koma gida. Shine ya zo yake bani haƙuri, yake cewa na yi haƙuri, ya gane kuskurensa. Na ce to shi kenan, ba damuwa, komai ya wuce. Kuma na yi hakan ne don kawai ba na son a yi doguwar magana.
Ya ce min yana sa ran kuɗinsa nan da kwana 3 za su fito. Don haka mu yi lissafin duk abin da nake bin sa. In ya so zai bani kuɗina. Shi ne na ce masa to. Shi ne ya bani abinci da kuma lemon da ya saba siyo min kullum. Shi ne ya ce na sha a lokacin, sai na ce masa zan sha. A nan ya tashi ya bar ni. Sabida ɓacin ran da nake ciki ma kwata-kwata ban ci abincin da ya kawo min ba. Shi ne na ɗauki abincin na ajiye a gefe sannan na kwanta. Zuwa cikin dare, shi ne na ji ana surutai a kusa da ni. Da na buɗe idona, sai na ga Talba ne da Modibbo a cikin ɗakin suna musu. Modibbo yana son zai afka min. Sai Talba yake gaya masa cewa ba ni da lafiya, na sha magani. Na yi abortion ɗin ɗan da yake cikina. Don haka ba ni da lafiya, ya ƙyale ni. Modibbo sai yake cewa ai na warke. Hankalina gaba ɗaya sai ya tashi. Na kasa fahimtar me yake faruwa. A tattaunawar tasu ne na gane cewar suna zuba min ƙwaya a cikin lemon da ake kawo min nake sha, suna bugar da ni. A nan ne na gane cewar lokaci zuwa lokaci idan suka bugar da ni, suna zuwa ne su yi amfani da ni duka su biyun gaba ɗaya. A wannan daren kawai sai na miƙe zaune. Na nuna musu cewa duk na ji abin da suke tattaunawa. A nan ne na gane dalilin da ya sa aka yi auren nan. Domin su daddamfare ni, su ƙwace min kuɗaɗe na. Sannan kuma Modibbo ya cika burinsa da na ƙi yarda da shi tun farko. Muka kwana muna faɗa da shi. Washe gari shi ne ya bani takardar saki. Sannan ya kirawo gidanmu kafin na ƙarasa. Yake sanar musu cewa ni ce na ce ya bani takardar saki. Bayan na koma gida shi ne aka rufe ni da faɗa. Bayan nan, sannan kuma duk ya bi mutanen da nake alaƙar mutunci da su. Ya je yana ta ɓaɓɓata ni. Yana cewa wai ni na nemi takardar saki a wajensa. Sabida na koma wajen tsohon mijina. Na takura masa sai ya sake ni. Don haka ya sake ni. Da na nemi ya bani kuɗaɗe na da nake bin sa bashi, shi ne ya kawo ƙarata nan domin ya kawar da zancen.
Amne, mun ji bayananki. Me hujjarki akan duk waɗannan abubuwan nan da kika faɗa?
Allah ne shaidata, ya mai shari'a.
Ba ma ɗaukar haka a matsayin hujjar da kike gabatarwa da kotu.
Hadiza ta san komai. Sannan duk kuɗaɗen da na bashi, ina da bayani a kansu.
Maganar zaman aurenku da kuma tarayyar da kika ce abokinsa ya shiga fa?
Na rantse da girman Allah, duk an yi abin da na faɗa ban musu sharri ba. Sai dai ba ni da wata hujja da zan iya gabatarwa da wannan kotun.
Shikenan, Amne.
Na gode, ya mai shari'a.
Hadiza ƙawar Amne da kuma Modibo abokin Usman, Muna buƙatar ku fito nan gaban kotu ku tsaya. Hadiza, zan fara da ke.
To ya mai shari'a.
Me gaskiyar abin da yake faruwa tsakanin ƙawarki da mijinta?
Ya mai shari'a, wa'annan mutanen azzalumai ne. Ya mai shari'a, da farko Modibo ya so ya neme ta su yi fasikanci. Amma hakan ba su samu daman hakan ba, shine suka haɗa baki da shi da abokinsa Talba. Suka yaudare ta da sunan aure saboda buƙatar su ta biya. Mun yi bincike, mun tabbatar da cewa duk lokacin da Modibbo zai zo, yana saya mata lemu. Ahe suna zuba mata ƙwaya ne a ciki, idan ta sha ita kuma sai ta yi bacci. A nan ne shi kuma Modibbo yake samun dama ya yi yadda yake so. Kuma a lissafin kuɗaɗenta da yake hannun shi Talba, a lissafin kuɗaɗen ya kai miliyan 3.5. Sun sa ta sai da duk wani kadarorinta. Wallahi ya mai shari'a, duk abin da ta faɗa gaskiya ne.
Za ki iya komawa ki zauna.
Na gode ya mai shari'a.
Modibo, me gaskiyar dukkan waɗannan maganganun da aka faɗa a kanku?
Ya mai shari'a, duk wannan abin da ta faɗa ƙarya ne. Ta faɗa haka ne kawai domin ta ɓata masa suna, mai shari'a. Sannan ta gaya wa duniya an zalunce ta.
Kana da hujja akan hakan?
Abubuwan da ta faɗa duka babu wanda aka yi a ciki. Kawai dai ta aure shi ne domin tana tunanin yana da kuɗi. Bayan an yi auren ta gane bai da kuɗi, shikenan kullum rigima ta yau daban ta gobe daban, har ta kai ga rabuwarsu. Ai idan magana da take faɗi, ya mai shari'a, dan neman kuɗi yake a gurinta, da ba wannan zancen ake ba, kuma da ma ba zai tunanin ma ya sake ta ba. Hasali ma ni nuna masa ma ya sake ta ya barta da halinta.
Da gaske ne ya ce da ita ta haɗa lefe da kanta shi zai biya?
Eh, an yi haka ya mai shari'a.
Kuma da gaske ita ce ta ara masa kuɗin sadaki?
Gaskiya ne, shi ma an yi haka.
Shin ya biya ta ko bai biya ta ba?
Gaskiya wannan ne dai ban sani ba.
Kai ne ka haɗa shi da ita ya ce yana son ta?
Eh, gaskiya ne, ni ne na haɗa su.
Ya aka yi ya ganta, ya santa, har kuma ya neme ta da aure?
Gaskiya ne, ya tura mini hoton wata yarinya a chatin domin yana so ya aure ta. Sai aka samu akasi, yarinyar ba ta da tarbiyya, hasali ma biye-biye take yi. Don haka na ba shi shawara akwai wata yarinya mai hankali. Sai na gabatar masa da ita Amlat.
Ka nuna Amne kana son ta da aure da gaske?
Eh, gaskiya ne, an yi haka.
Me yasa ka haƙura ka gabatarwa da abokinka?
Saboda ta nuna ba ta sona ne.
Me yasa ta nuna ba ta son ka?
Wannan kuma gaskiya ban sani ba. Amma dai na fi tunanin ko don ina da mata ne shi yasa. Shi kuma Usman na ga bai da mata, shi yasa na ga za ta iya zama da shi.
Kana tunanin ko saboda kana da mata ne ko dai tabbaci ne kake da shi?
Tabbas haka ne ya mai shari'a.
Tausaya ma juna, soyayya, soyayya. Masoya, a riƙe soyayya.
Awwal, taimaka ka karɓo mana wayar da ke hannunsa.
Kuma ya cire wayar daga ki. Ka duba mana chatin ɗin da suka yi da Usman har izuwa inda shi Modibon yake tura Usman da hoton Amne.
To, ya mai shari'a.
Modibo, ka koma, za ka iya koma ka zauna. Malam Usman, na dawo gare ka. Zan yi maka tambayoyi guda uku. Amsa kawai nake so, ba na son ƙarin bayani. Kuma ka tabbata iya gaskiyarka za ka faɗa. Za ka iya cire wayarka daga ki, ka baiwa matarka ta duba na tsawon awa ɗaya.
A'a, ya mai shari'a, ba zan iya bata ba.
Amne, ke za ki iya cire wayarki daga ki, ki baiwa mijinki ya duba na tsawon awa ɗaya?
Eh, ya mai shari'a. Ko na tsawon shekara ɗaya ne ma zan iya bayarwa. Ga ta wayar, ko ki ma babu a jiki.
Usman, za ka iya rantsewa da Allah akan duk abin da ka faɗa gaskiya ne?
Zan iya rantsewa, mai shari'a.
Amne, za ki iya rantsewa da Allah akan duk abin da kika faɗa gaskiya ne?
Zan iya. Ko yanzu aka kawo min Alƙur'anin ma zan rantse.
Usman, za ka iya zuwa shagon da kake sayan cefane na gidanka da wakilinmu domin a tabbatar da yadda kake gudanar da cefanen gidanka da gaske?
Eh, zan iya, mai shari'a.
Waye kake cefane a wajensa?
Wani ne a nan unguwarmu.
Kana da lambarsa?
Gaskiya ban da ita, ya mai shari'a.
Amma da akwai adireshinsa?
Akwai, ranka ya daɗe.
Banda Modibo, waye kuma wani abokin naka?
Akwai Sani, amini na ne shi ma.
Ok, Sani. To Sani yana ina?
Yanzu haka yana Katsina, ya mai girma mai shari'a.
Awal, karɓo mana wayar ya kira Sani sai ka kawo Justice Jamil.
An gama, mai shari'a.
Justice Jamil, ka sa mana hands free, ka tambayar mana shi auren Usman da Amne da kuma abokinsa Modibo, sannan kuma ka sake tambaya mana shi kwangilar da yake ikirarin shi yayi ba a biya shi ba.
Hello Usman, ya ne?
A ba shi ba ne, wani abokinsa ne kuke magana da shi.
Ok, ya aka yi?
Daman ba wani abu ne da Allah, ina so in san labarin tsakanin aurensa ne da wannan bazauren tasa Amna. Dan nema ina son akwai bazaurar da nake so nema zan dan abin nan akai.
Gaskiya dai na san auren je kana yi ka ne. Saboda ko naira bai kashi ba a auren. Kuma ƙarshe dai ma sun rabu da yarinyar.
Usman kenan. Ashe akwai kwangila ma da yi yana jiran kuɗin su fito ma kenan.
Aiki ne kawai. Idan yana son karɓar kuɗi a gurinka, haka yake ma. Kar ka yarda da wannan zancen, malam.
Tambaya ta ƙarshe. Ka san Modibo abokinsa?
Na san Modibo. Mai gidansa ne, ba abokinsa ba ne. Kuma tare suke yaudarar mutane. Amma kai waye?
A kar ka damu. Kasuwanci nake so mi da shi, shi yasa nake so dama in tabbatar.
Kar ka soma, malam.
Kai, ina godiya da wannan shawarar da ka bani. Na gode.
Ya mai shari'a.
Yaya aka yi, Awal?
Ya mai shari'a, na samo chatin ɗin da shi Modibo suke da shi da Talba, kuma a cikin chatin na ga Modibo ne ya buƙaci Talba da ya auri ita Amni saboda ya biya wata buƙatarsa kuma ya karɓe mata 'yan kuɗaɗen da ke hannunta.
Very good. Karantowa kowa ya ji.
Ya mai shari'a, saƙon farko ya fara da cewa, "Abokina, wannan hoton fa?" Sai shi Modibo sai ya ce wata bazawara ce yake so amma ta ƙi ba da haɗin kai. Shi Talban sai maimai da cewa, "To me zai yi kenan?" Sai ya gaya masa cewar to zai tura masa da lambarta amma aurenta zai yi. Sai ya ce masa, "Na gane, daga nan sai kuma yaya?" Modibo ya ce idan ta amince shi Talba zai aure ta. Sai Modiban ya ƙara cewa zai ɗauki nauyin komai. Daga nan sai Talba ya ce masa, "Amma oga, kana ganin auren ba wata matsala?" Modiban ya maimaita masa da cewar ai babu wata matsala, da buƙatar su ta biya za su sake ta. Kuma akwai kuɗi a hannunta, za su karɓe abin da suka samu daga wajenta. Ya mai shari'a, sai ya ce shi kenan a tura masa da lambarta.
Shi kenan Awal, iya wannan ma ya isa. Ina ganin ba sai mun ci gaba da bincike ba. Alamun rashin gaskiya duk sun tabbata. Amma tir da wannan mummunar dabi'a da kuma baƙar zuciya. Kun yi wasa da aure, kun ci mutuncin sunna, sannan kuma kun zalunci wannan baiwar Allah. Kuma ina so ku sani, wannan shine karo na farko da kotun soyayya za ta tura masoya zuwa kotun shari'ar musulunci domin a nema baiwar Allah nan hakkinta. Awal, cikin gaggawa ina so ka haɗa waɗannan da detective.